Ina so jawo hankalin al'umma musamman akan abubuwan da suka faru a wannan jiha tamu ta wannan gwamnati da aka sha wahala aka kafa ta, amma ba tare da wani dalili wanda mu muka sani kwakwara ba aka ɗauke ta aka kai ta daga wannan tsari namu na Kwankwasiya suka koma Gandujiya. Wannan abu ne na takaici, abu ne wanda yake mara daɗi.
Kalaman tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kuma jagoran jam'iyyar NNPP a Najeriya yana ci gaba da jawo muhawara, musamman ma inda har yanzu yake ƙara fito da rashin jin daɗin abin da ya ce gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi masa na sauya sheka daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC, wanda kuma ya ce abin da ya ƙara sosa masa zuciya shine yadda Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya jo ne da tsohon gwamnan Kano kuma wanda ake ganin babban abokin hamayyar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya kasance tsohon shugaban jam'iyyar APC na Najeriya. Wannan batu tun kafin yanzu ya so ran jagoran jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso a tun lokacin da ake ta batun raɗe raɗin gwamnan zai sayo sheka daga NNPP zuwa jam'iyyar APC, da kuma yadda aka riƙa kai ruwa rana har ana ganin gwamnan ya yi ƙoƙari ya lallaba Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso domin su koma APC tare, amma dai abin ya ci tura. Sai kuma daga baya ta tabbata cewar gwamnan ya sauya shekar kuma ya koma jam'iyyar APC, wadda jam'iyyar NNPP ke mata kallon babbar abokiyar hamayyata a Najeriya. Dama kafin gwamnan ya sauya sheka, kamar da muka ambata, an ta raɗe raɗin cewar za a raba gari na siyasa tsakanin wanda ake ganin shine uban gidan gwamna Abba Kabiru Yusuf a siyasance, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma shi gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wanda bayan an yi haka har aka ji shi Sanata Kwankwaso yana maganar cewar gwamnatin Kano ko kuma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi masa butulci na sauya wannan sheka da ya zuwa jam'iyyar APC. Abubuwa dai suka rincaɓe, suka yi rashin daɗi, inda magoya bayan gwamna da magoya bayan tsohon gwamna Sanata Rabi'u Kwankwaso suka yi taya da kalamai na rashin jin daɗi da kuma na sukar waɗanda suke ganin ba sa tare da su, har wasu manyan makarafan gwamnatin Kano waɗanda suke tare da gwamna Abba Kabiru Yusuf suka riƙa ci gaba da jaddada mubaya'ar su ga gwamna Abba Kabir Yusuf, yayin da wasu kuma da suke tsagin Kwankwasiya suka riƙa ajiye mukamansu sannan suna bin Rabi'u Musa Kwankwaso domin su goya masa baya. Haka dai abubuwa suka ci gaba da tafiya a gwamnatin Kano, sai kuma gashi kwatsam jagoran NNPP ya sake jaddada abin da yake zuciyarsa na rashin jin daɗi game da abin da ya ce gwamnan Kano ya yi masa na butulci na sauya sheka daga jam'iyyar da yake ganin albarkacinta ne Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zama gwamnan Kano, wanda kuma shi tsohon gwamna yake ganin bai kamata a ce a daidai wannan gaba Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC ba. Waɗannan batutuwa sun ci gaba da ɗaukar hankali kuma suna ci gaba da zama batutuwan tattaunawa, musamman a kafofin sada zumunta, yadda har yanzu wasu suka haƙura, wasu kuma sun kasa haƙura game da abin da ya faru. Kuma waɗannan batutuwa suna ƙara fito da yadda zaɓen 2027 zai kasance, musamman ma ta yadda wasu ke ganin jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shi yake da 'yan dangwale, yayin da wasu kuma ke ganin to ai kusan shi Kwankwaso da kuma Injiniya Abba Kabiru Yusuf da aƙidar su ɗaya, domin kuwa Rabi'u Kwankwason shi ya tsayar da Abba har aka zaɓe shi a Kano. To kuma suna ganin har yanzu mutane suna kallon wannan qualities ɗin da shi sanatan Kano Injiniya Rabi'u Kwankwaso ya kalla har ya tsaye da Abba a matsayin gwamnan Kano. Wasu na ganin har yanzu wannan qualities ɗin suna nan kuma da su za su yi amfani domin su ƙara zaɓar gwamna Abba Kabiru Yusuf a zaɓen da ke tafi, yayin da wasu kuma ke ganin kalmar da Rabi'u Musa Kwankwaso ya furta cewar gwamnan Kano ya masa butulci ita ce za ta kawo ƙarshen kara da 'yan Kwankwasiya za su yi a lokacin zaɓe. Abubuwa dai ga su nan daga wannan sai wannan a gwamnatin Kano tun bayan komawar Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC. Ko da yake kowa da dalilin shi, kuma kowa na ganin yana da damar ya yi abin da yake ganin shine mafitar shi kuma makomar shi a siyasance, domin dama an ce kowa makomar shi yake dubawa a siyasa. Za mu ci gaba da kallon wannan batu da kuma bibiya don sanar da ku abubuwan da ya kamata a ce kun sani da zarar sun fita, wanda wannan tasha da muke fatan idan an ci gaba da bibiyar mu, kuma idan wannan ci haɗuwa ta farko, kada a manta a yi mana subscribe kuma a riƙa sharing da like na abubuwan da muke wallafawa. Hakan zai ba ku damar samun bayanai da zarar mun wallafa. Mun gode.